Ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi barazanar tsunduma yajin aikin da babu ranar janyewa matuƙar aka yi gangancin ƙarawa litar man fetur kuɗi. Kamar yadda ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa Ipman ta yi kirarin cewa kowace lita ka iya kaiwa naira 750 a cikin wannan mako. Wani kusa a jam'iyyar APC ya aike wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu buɗaɗɗiyar wasiƙar cewa gwamnatinsa ta watsawa mutane ƙasa a ido kan kyakkyawan zaton da suke masa kafin ya hau gadon mulki, wadda a yanzu al'amarin ya zame wa al'ummar ƙasa jirfa. Yayin da sanatan Jigawa ta Arewa maso yamma ke samun yabo daga magoya baya, su kuwa wasu daga cikin dakaru na tallata siyasar tsohon sanatan Jigawa ta Tsakiya, cewa suke sun zo tashar sauka daga motar siyasar gidansa, domin dai yanzu sun lura wanda suke so ba shi yake son su ba. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi barazanar shiga yajin aikin da babu ranar janyewa matuƙar aka ƙara farashin man fetur bayan halin da ake ciki yanzu haka, da ake sayar da kowace lita kan naira 617 zuwa 620, matakin da ta bayyana a matsayin wanda ya saba doka. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Kwamar Joe Ajaero ne ya bayyana haka a ranar Litinin ɗin nan, yayin wani taron ƙungiyar 'yan kasuwar Afirka da ya gudana a birnin tarayya Abuja, wadda ya gargaɗi kan yi wa yunkurin ƙungiyar kafar ungulu. Idan za a iya tunawa dai, rahotanni sun gabata kan ikirarin da ƙungiyar dillalan man fetur ke yi na cewa farashin man fetur ka iya kaiwa naira 680 zuwa 720 kan kowace lita a cikin wannan sati. Matukar dai farashin dala ya ci gaba da karuwa daga naira 910 zuwa 950 a kasuwannin da ake da su a bayan fage. A cewar ƙungiyar dillalan, suna shan wahala kafin samun dalar da suke amfani da ita wajen shigo da man fetur zuwa Najeriya, kamar dai da suka sha yin kuka tun a baya. Lamarin da ya ƙara haifar da tsanani ga rayuwar mafi yawan al'ummar ƙasar nan da har ta kai harkoki da dama sun gagara, abubuwa da dama sun tsaya cak, kamar yadda kayan amfanin yau da kullum ya zama barazana ga magidanta da dama, yayin da shi ma sufuri ya zamo abin da ya zama. Ana cikin wannan hali ne da ya sai labarin turawa 'yan majalisar dattawa kuɗi ta cikin asusun ajiyarsu da shugaban majalisar dattawan Mr. Godswill Akpabio ya yi su baka wajen faɗa. Al'amarin da ya matuƙar tada hankali da kuma cece kuce tsakanin 'yan ƙasa, wadda har ma hakan ta sa a nasu ɓangare 'yan majalisar wakilai ke cewa su fa ba su ci buzu ba, ba za kuma su yi aman gashi ba. A zantawar mu da wakilin Misau da Damban a zauren majalisar wakilai, Honorable Baffa Aliyu Misau ya ce ko da dattawan sun yi wancan badali, duniya ta sani babu su a ciki. Don haka idan ma an yi abin, ya tsaya ne ga iya zauren majalisar dattawa.
Mu lokacin da muka tafi hutu, mun tafi hutu kusan sati 2 kafin suna su. Kuma ni na san gurin da aka ce a ciki wannan ɗan majalisa in zai je hutu a wani kuɗi da ake bashi. Mu ba mu gani ba, ba mu ji ba, ba mu tabbatar ba. Kuma wannan abin da kake magana ya tayar da jijiyar wuya a majalisar tarayya, House of Reps. Wannan abin da shi Akpabio ya yi, a bincika. In ma ya yi a can, me yasa a nan majalisar tarayya ba a yi ba? Kuma me yasa ma dalilin da yasa za a yi tunda baya cikin tsarin mulki? Wanda wannan abin da zai kawo fishin ICPC, wannan dai kun abin ɗin da take ladabtar da mutane don baya ciki. In kuma ka duba dokokin da Revenue Mobilization and Fiscal Commission suke yi, in ka duba Salaries and Wages, ɗan majalisar tarayya ko sanata in zai tafi hutu a ɗauki wani kuɗi na musamman a bashi. To amma daga baya na ga 'yan uwansa 'yan majalisu na dattaɓai suna magana cewar su wasu su ma da suke sun ɗauko account balance ɗinsu sun nuna cewar eh, su an ba su miliyan 2. Na ji kuma wasu daga ciki nan 'yan majalisu da suka ce ba a ba su kokobo ba. Wannan magana a wannan hali da ƙasa take ciki, wannan yanayi da muke ciki, mutum ba zai iya cin abinci ba a gidansa, ɗora tukunya ya gagara, kuɗin makarantar yara ya gagara, a zuwa asibiti ya zama fitina, babu kuɗin mota da zaka je kai zumunci, yau mutane sun koma tafiya da kafa, abinci ya zama bala'i, a cewa an ɗauki kuɗi an saka a account ɗin 'yan majalisun tare.
In an yi wannan ba a yi adalci ba. Wannan abun ya saba wa doka. Kuma na tabbatar in 'yan majalisun sun dawo daga hutu, ka saurara ka ji tambarwar da za a yi akan wannan magana da yi. Na tabbatar ko ya sa ko bai, yanzu dai wannan rigimar da ya kunno ta, wutar Allah kaɗai ya san ina za ta tsaya a wurin.
Honorable Baffa Aliyu Misau kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Misau da Damban a jihar Bauchi. Akwai dai kyakkyawan zato ko tsammani da al'ummar ƙasa ke yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wadda a yau wasu da dama ke cewa sun fara ɗebe tsammanin jin daɗi ko kuma sassauci akasin yadda suka zata kafin yanzu. Babu mamaki hakan ci ta baiwa tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyar Arewa maso yamma Salihu Muhammad Lukman rubutawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu buɗaɗɗiyar wasiƙa mai kunshe da kalaman da ke haska yadda shugaban ƙasa ya watsa wa mutane ƙasa a ido kan kyakkyawan zaton da ake wa gwamnatinsa. A cewar tsohon shugaban jam'iyyar, abu na farko da shugaban ya yi shine tirsasa tsarin yin takarar musulmi da musulmi, yayin da a gefe guda kuma ya ƙara wa man fetur kuɗi, matakin da ya matuƙar ƙuntatawa 'yan Najeriya 'yan kwanaki kaɗan kafin hawa mulkinsa. Abu na gaba na yankan ƙauna na kuma sake gwiwar 'yan jam'iyya da shugaban ya yi shine irin sunayen mutanen da aka gani ya miƙa wa majalisar dattawa domin tantancewa matsayin ministocin gwamnatinsa. Baya ga wannan, a cewar Salisu Muhammad Lukman, shine matakin baiwa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje matsayin shugaban riƙon jam'iyyar na ƙasa. Duk da ɗimbin zarge-zargen karɓar rashawa sinki-sinki na dalar Amurka da ake yi wa tsohon gwamnan, kamar yadda duniya ta shaida a faifan bidiyon dalar da ake yawo da shi a kafafen sada zumunta. Kazalika ya ce maimakon hakan akwai mutane masu nagarta da kuma cancanta ga wannan matsayi na shugaban jam'iyya, irin su tsohon gwamnan jihar Nasarawa Umar Tanko Almakura, wadda kuma cikakken mai biyayya ne ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu don maye gurbin wanda ya sauka, gashi kuma sun fito daga jiha guda. Haka kuma tsohon mataimakin shugaban bai gushe ba yana mai cewa matuƙar ba ɗauki matakin magance wannan matsala ba, to fa jam'iyyar APC na iya fuskantar wata waƙi'a nan gaba kaɗan da ka iya haifar da matsalolin wargajewarta. Bisa waɗannan dalilai ne ma nake baiwa shugaban ƙasa shawarar a kwance rigiza a sake shiri tun kafin dare ya yi, a yi duba ga matsalolin al'ummar da suke cikin kunci da fatara. Ga tsadar kayayyakin amfanin yau da kullum, a cewar tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso yamma Alhaji Salisu Muhammad Lukman. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai mu leƙa layin yaban da muka jiyo ayar magoya bayan sanatan Jigawa ta Arewa maso yamma Walin Kazaure Alhaji Babangida Hussaini sun yi kan wani yunkuri da suka ce yayi domin tallafawa ɗalibai. Haruna Usman sun tilmawa na daga cikin masu wancan ra'ayi, kamar yadda ke cewa sanatan ya bada tallafin kuɗin da bai gaza naira miliyan 10 ba matsayin tallafi ga ɗaliban da ke karatu a manyan makarantu.
A yau ya gabatar da caki ko takardar karɓar kuɗi a banki ta wuri na guga wuri har naira miliyan 10, tallafi ne da za a bawa a ɗalibai domin rage raɗaɗin biyan kuɗin makaranta da ake fama da shi a wannan ƙasa. Hakika a tarihin Jigawa North West tun da ake ba a taɓa sanatan da ya kula da harkar ilimi irin Babangida Hussaini Walin Kazaure ba. Dama kamar yadda nake faɗa, harkar ilimi ta masu ilimi ce.
Amma fa kar ka manta wani zai ce kawai shi kafa kusa da shi in an kwatanta da waɗanda suka gabata, su ma an shaye ba musu a lokacin.
Wallahi ba kusa, ni wakilan walin ma hijabi suke nema su yi min da walin. Wakilan walin ma wallahi hijabi suke nema su yi min da walin. Saboda haka ni dai ƙauna ce tun da nake shi walin zai ji wannan program din, wallahi da kuɗi na nake biyan kuɗin rediyo. Ni dai ƙaunarsa nake tsakani da Allah. A yanzu a matsayinsa na ciyaman kwamiti na fama, kowa zai ji akwai hanya da ta karye a birnin Kudu. Yanzu haka wali ya tafi zai kai ziyarar gani ga ido, ko na tabbatar in wali aka koma zaman majalisa shine motion ɗinsa na farko da zai kai wa Godswill Akpabio na magana gyaran wannan aiki. Saboda haka in dai wali zai wa al'umma, ni ya zo daidai da ra'ayina. Kuma ina godiya ga jajirtattun mutane wanda suka kewaye walin Kazauren nan, irin su injiniya Jazuli Kazaure, a injiniya Jazuli Taura, da kuma injiniya Dan Kazaure, da su Bashir Dan Malam, su Kamulu Ubayi. Alhamdulillah, tabbas in an ci gaba a haka, irin su Prince da yawansu wanda lokaci ba zai bani dama ba, in an ci gaba da haka, in Allah ya da tafiyar wali kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Sannan ina mai daɗa jajan faɗa waɗanda suke nema su yi min hijabi da wali su yi haƙuri, ni kaina zan raka na ɗan wani lokaci. Saboda haka amma baban gidan Hussaini mutumin arziki ne, muna mai kyakkyawan zato, Ubangiji Allah ya riko da hannunsa. Kuma wannan ɗalibai a madadinsa ne Haruna Santilma mai magana da yawun Kazaure a yanzu. Muna godiya ga distinguished senator Babangida Hussaini, Allah.
Allah ya riko da hannunsa. Kuma wannan abun sample akai an wa 'yan sciences, yanzu na 'yan arts na nan tafe. Kai in music ma kake karanta, Walin Kazaure wallahi zai taimake ka a wannan kadamin da ake.
Haruna Usman Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim kenan. Wanda shi ma Mustapha Ado Sale Garki ya ba wa wakilin ya zo yi kan wannan yunkurin tallafawa ɗalibai a daidai lokacin da ɗalibai da dama ke neman tallafi daga gurin mahukunta.
Gudunmawa ta naira miliyan 10 domin ya kyautatawa mutanen da suke yankin Jigawa North West. Ni dan Jigawa North West ne. Ban taba ganin sanatan da ya zo ya taimaki ɗalibai a ɓangaren karatu ba irin Walin Kazaure.
Da ya yi kenan yanzu ne?
Da ya taimaki ɗalibai da naira miliyan 10 domin su rage raɗaɗin biyan kuɗin makaranta kamar yadda aka sani a baya. Da ana taimaka ɗalibai ne da wani abu, amma shi Walin Kazaure ce duk mutumin da ya shigo cikin wannan layi na miliyan 10 za a biya masa kuɗin sa complete. Wannan ita ce ta bani ƙarfin gwiwa a matsayina na ɗan Jigawa North West wanda na taso a ƙaramar hukumar Garki kuma nake goyon bayan jami'ar APC, na zo in yaba mai girma Walin Kazaure bisa wannan jajircewa da ya da gudunmawa da ya bayar domin a taimaki ɗaliban jihar Jigawa, especially ma mutanen da suke ɓangaren Jigawa.
Wani zai ce dama irin hakan ake tsammanin duk wani zaɓaɓɓe zai yi, kaga kamar ba wani abu ne sabo da watakila za a tsammaci za ku yi magana akai.
To ai wannan shine dama abin da ake buƙata. Duk mutumin da aka ce an zaɓe shi domin ya taimaki mutane, ya kare musu dukiyarsu da lafiyarsu domin a samu ci gaba ɓangaren demokuraɗiyya, to Walin Kazaure ya kai bantansa. Wannan ita ce ta bamu ƙarfin gwiwa muka ce za mu zo mu yaba masa ba dan komai ba, domin irin abin da muke buƙata ya yi kenan. Kuma alhamdulillahi, cikin gucin Allah yau mai girma Walin Kazaure ya je ya ƙaddamar da wannan gidauniya tasa wadda take ba wai an tsaya ba ne, za a ci gaba da ita shekara shekara. Yau an ƙaddamar da ita ne da kuɗi naira miliyan 10 domin a taimaki ɗalibai matasa 'ya'yan talakawa domin su samu ƙarfin gwiwar gabatar da karatunsu a makarantun jami'o'i.
Mustapha Ado Sale Garki daga jam'iyyar APC kenan. Wannan da ya zo ne a gabar da shi ma babba can mawa daga yankin Jigawa ta tsakiya ya ce tabbas wancan sanata duk da dai ba a yankinsa yake ba, amma dai ya cancanci a yaba masa kamar da za ku ji daga bakinsa.
Har zuwa yanzu ban taɓa ganin an yi mutum mai haƙuri da juriya da sanin haƙƙin ɗan adam da kuma sanin haƙƙin talaka irin wannan bawan Allah ba.
Musa, me da ka lura da shi kenan ka faɗi haka?
Ka tsaya ka duba dai, ba a yankin North West muke ba, a Jigawa Central muke. Amma wannan bawan Allah ya tako tun daga Kazaure. Za ka iya irga mun local government da suke hanyar nan suna da yawa. Saboda kishin jihar je a gabansa, kishin Jigawa ne a gabansa, ba kishin North West ko kuma South East ko kuma wai Jigawa Central ba, a no, Jigawa ce a gabansa. Bisa ga yanayin yadda ya yi tattaki, muna da gada ta musamman wacce take nan hanyar Birnin Kudu. In ka wuce Birnin Kudu kamun ka je Ciyako, ta hada da jihohi wanda kaga wannan gada ta hada da jihohi kamar irin Bauchi, Gombe, Maiduguri, Kano, Taraba, Adamawa, abin da ya kama har Chadi, in kai haka har Cameroon. To kaga wannan abu ne mai daɗi.
Yanzu me yawa wani hanya ne tukuna?
A ni yadda na samu labari, wannan hanyar hanya ce wacce aka yi ta tun 1959. To kaga mu ba a haife mu ba ma, ba mu zo duniya ba, amma yau an wayi gari gada ta yanke. Bayan Allah suka kira shi a matsayinsa na wanda yake chairman na FERMA, Federal Roads Maintenance Agency. To kaga kwarewa ce take sa a ɗauki chairman a zuwan ka majalisa na farko, a ɗauki chairman kwamiti a baka, musamman na irin wannan abin da ya shafi harkan transportation. Sai ka zama kwararre a wannan ɓangaren. In baka manta ba, akwai gudunmawa da ya bayar a jihar nan kala kala wanda mu ba mu isa mu irga su ba. To mun zo ne a matsayin mu na mu bisa ga yadda ya duba mu, ya mutunta mu, kuma ya ji kan al'ummar da suke bin wannan hanya. Wani a wannan hanyar yake samun abin da zai ci da iyalansa, wani a hanyar nan in babu hanyar nan asibiti daga wata jihar ko kuma zuwa wani jihar ko kuma daga wani local government zuwa wani local government sai a rasa rayuka. To amma saboda irin kishin nan wa'annan matsalolin, wannan bawan Allah ya taso ya zo ya duba, kuma aka zo da wa'anda suke they are contractors, aka zo aka yi estimate, kuma aka zo aka ba da emergency a aiwatar da wannan aikin saboda al'umma su da su ci gaba da yi. In ka duba ai akwai hanyar mu, akwai gada ta farko, yanzu aka wuce a guje, aikin waye? Duk yana daga cikin aikinsa.
Babba na jam'iyyar APC kenan. Kuna su ma a nasu ɓangare mabiya jam'iyyar hamayya ta PDP, mun jiyo matashi Nasiru Larabana mai cewa wakilansa a zauren majalisar wakilan ƙasar nan na iya ƙoƙarin su domin fita kunya da kuma sauke nauyi daidai gwargwado.
Wakilan da muka zaɓa a jam'iyyar PDP za fa su wakilci jihar Jigawa a kowane mataki, ba iya ɗan PDP za su wakilta ba. Sannan ta fannin mulki gogaggu ne, za su yi abin da ya kamata kuma kwalliya za ta biya kuɗin
Da wani alamu da ake ganin wasu suna suka ko kuma rashin gamsuwa da tun daga
mai suka ya suka, mutane ne suke kan kujerarsu muka zo muka yi musu delete all. Amma dai gwari gwari abin da zan gina maka misali wanda zaka fahimta, idan ka ɗauko wakilin Birnin Kudu da Buji, ayyukan da ya samo waɗanda suke da rayu, waɗanda suke taɓa rayuwar talaka ko kuma talaka yake son Da su a daidai wannan lokacin, ai ba a same su a lokacin da APC ko wakilan APC suke zauren majalisar ƙasa ba. Misali, akwai hanya da ta karye tsakanin Masaya zuwa Ciyaku. Wannan hanyar tun kafin karyewar ta, tun da daman tana kan gargarar lalacewa, wannan wakilin namu bai kwana ko sati 2 da rantsuwa ba ya dinga shige da fice. Yakubu Adamu Dan Maliki ya shiga nan ya fita nan, sai da ya samu approving din a zo ai wannan aikin hanya. Yanzu aiki ana nan ana shirye-shiryen fara shiga dangada. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, a ɗan wannan takaitaccen lokacin da ya yi a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, akwai aikin drainage da ya kawo, ana nan za a aiwatar da shi. To in ka ɗauko wannan iya lokacin da ya shiga majalisa, ƙasa da wata 2 ya kawo aikace-aikace waɗanda suke da alaƙa da talaka guda biyu.
Wai ka yaba wa naka wakilin ma maimakon tsallan baɗake da za a ce ka tafi leƙen abin da watakil ba huruminka ba ko kuma a ba a yankin kake ba.
Shi Ɗahiru Madakin an gaya maka kan wallasa ne?
Da ba a ji kama masa ba amma.
Kusan za ni ce ta tadda mu je mu. Ai gogewar iri ɗaya ce, iyawar iri ɗaya ce, kishin iri ɗaya ne, buƙatar iri ɗaya ce. Sun je majalisa ne domin wakiltar al'ummar Jigawa. Ɗahir Madaki iya bakin ƙoƙarinsa, kuma mun gamsu da kamun ludayinsa, kuma akwai alkhairai da ke bujurowa al'ummar Dutse da Kyawa, za su ga canji bana tafi jiya, ko in ce yau tafi jiya. Haka ka ɗauki Zanna, shi ma abubuwan da yake yi da abubuwan da ya kawo da yanda yake motsi a majalisa, shekara 8 ɗin da aka yi a majalisar dattijai tamkar ba mu da wakilci.
Matashi Nasiru Laraba daga jam'iyyar PDP kenan. Waɗannan kalamai na masu hamayya daina zuwa ne a daidai lokacin da wata sabuwar hamayyar cikin gida a siyasar gidan tsohon sanatan Jigawa ta Tsakiya a jam'iyyar APC ta taso, sakamakon wasu abubuwa na ɓoye da masu ƙorafi suke fito da su fili. Abdulwahab Nasir Kuɗe ɗaya ne daga cikin masu magantuwa kan wannan batu da suka ce sun zo da shi bayan wani rabo samfurin mayar da ruwa rijiya da suka ce an yi.
Mun ga gidajen da muka tabbatar da cewa 'yan siyasa ne sun amsa sunansu daga shugaban har jagororin tafiyar gidan. Mun ga gidan siyasar da daga shugaban har jagororin tafiyar gidan damusar kwali ce. Don haka muna ƙara faɗa, siyasa a Jigawa Central da abin da ya kamata na bada gudunmuwa tun lokacin da mutumin nan ya hau kan katanga, mu muka tsaya muka ba shi gudunmuwa muka taimake yi. Zara rana zafi inuwa kuna dare da rana sai da muka bawa wannan mutumin gudunmuwa tun 2015 har yanzu nan. Amma 'yan gidan Sanata Sabo Muhammad na Kudu akwai mutanen da billahi lazi wannan faduwar ma da yayi tasilarsu wannan mutumin ya faɗi ba dan komai ba saboda cin amana da suke yi wannan mutumin, amma har yanzu ya kasa ganewa. Mu tambayar da muke so mu yi mai girma sanata shine, wai ko ka daina siyasa ne?
Ya daina siyasar, aka ji kabakin arziki na raban taki da kuma tallafawa dan
Yau wannan kabakin arziki, duk mutumin da aka san mai amfani ne a gidan Sanata Sabon Muhammad na Kudu ba taimaka sa.
Saboda baba Abdulwahab ba.
Duk mutumin da aka san ya tsaya ya jajirce ya ba da gudunmawa, in dai ba bambadanci za ka yi ba, ba za a tsaya a taimake ka La ilaha illa huwa.
Saboda ba Abdulwahab ba kenan. Saboda ba baka ba.
Lissafin siyasar gidan Sanata Sabon mu take, kuma mun daura dan ba sai mun baje ta fefe. Kallon da ake mata da a baya, mutane suna ganin wannan gidan gida ne na zinare daga waje, amma sai ka haika ciki za ka ga tashin hankalin da yake ciki. Don haka al'umma za mu ci gaba da gaya muku, siyasa ta gidan Sanata Sabon Muhammad na Kudu ba a bari ba ce, domin idan wanda yake sha'awa zai higo ta ma muna ba shi shawara.
An ci moriyar ganga, an ci moriyar ganga, an ci moriyar ganga daga faɗuwa an ce kun juya baya.
Lokaci ne babu wani cin moriyar ganga me muka amfana a gidan siyasa.
Kar fa ai tone tone fa.
Tsawon wannan A tono da abin da za a tono.
Kar fa ai tone tone. Abdullahi Nasir Kuɗe daga jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu leƙa siyasar ƙungiyar 'yan kasuwa da ke ci gaba da ta baba tsakanin 'ya'yan ƙungiyar bisa tasirin zarge-zargen da ya taso a ciki. Idan za a iya tunawa dai, ƙungiyar reshen sabuwar kasuwa ta fitar da wata sanarwa ta sauke tsaffin shugabannin kasuwar, amma sai daga baya waɗanda aka sauke suke cewa san ba su sauka ba. Ire-iren wannan ƙalubale ne dai ta sanya Yawo Ali mai gyaran takalmi ke cewa lokaci yayi da gwamna da sauran mahukunta za su shigo cikin wannan lamari domin tabbatar da an yi zaɓe sahihi.
Ya kamata mai girma sabon gwamna Malam Umar Namadi ka saka baki a wannan al'amari. Mai girma Bala Usman Chamo, shugaban karamar hukumar Dutse, ka saka baki a wannan lamari, saboda wannan abu ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugabanci na sabuwar kasuwa babu abin da zamu ce gare shi gaskiya, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yau to shugabancin gaba ɗaya ya taɓarɓare a halin da ake ciki.
yake faruwa
Shugabanni na baya mu kwata-kwata ba ma tare da su, an dakatar da su, an sake shugabannin kwamiti na riƙo, mu wa'annan su muke Tare da su kuma muna goyon bayan su, muna jaddada goyon bayan mu gare su.
Muna ku me kuke so a yi tunda kuna magana an dakatar da su? Akwai wanda suka ce ba su dakatu ba ne?
Akwai waɗanda suka ce ba su dakatu ba. Mu abin da muke kira ga shugabancin kasuwa na jiha, ya zo ya shirya zaɓe, duk wanda ya yarda da nagartarsa a sabuwar kasuwa na shugabanci, kawai ya fito a gwabza a yi zaɓe. Mu ƙananan 'yan kasuwa na sabuwar kasuwa za mu tabbatar da kowaye ne mun zaɓi wanda ya cancanta. Kuma wannan rashin dakatuwar tasu ƙalubale ne ga shugabancin kasuwa na jiha, saboda duk wani shugaba na kungiyoyi na sabuwar kasuwa, tun daga kan abin da ya shafi na masu gyaran takalmi, na masu kayan miya, na masu sai da duk abubuwan da ya kamata, banda shugabanci na 'yan waya, su da suke yin zaɓe duk bayan shekara uku uku, babu wani tallafi da za ka ga ana yi wa shugaba a 'yan kasuwan sabuwar kasuwa.
Akwai ƙalubale da kuke fuskanta da kuke so sai an canza wannan shugabanci?
Yau dole sai an canza. Ai shugabannin ƙungiyoyin mu ma duk sai an canza su. Idan ka cire shugaban 'yan waya, ina ƙara yaba masa, duk wani tallafi idan ya fito yana jajircewa, yana ƙara yunkurawa ya ga mambobinsa sun samu. Saɓanin mu shugabanninmu na ƙungiyoyi, gaskiya dole shugabanci na jiha ya kira kwamiti na musamman a zo a tsaya a yi zaɓen nan.
Yawo Ali mai gyaran takalma a sabuwar kasuwar Dutse kenan. Yanzu kuwa sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kiyawa na ɗauko kalaman Alhaji Ibrahim IBB Suya, wadda ke ba da shawara ga mahukunta, musamman ma dai a matakan ƙananan hukumomi, da cewa yadda aka yi dacen gwamna ya kamata kowane jami'in gwamnati ya ɗauki layi, kamar dai da za ku ji daga bakinsa.
Kamar yadda muka samu good leader a jihar Jigawa, mai girma Malam Umar Namadi Danmodi, to ya kamata a ce sauran al'ummominsa da suke local government, ko in ce maka wakilansa da suke local government, wanda ya kama kamar ciyamomi da kuma su wannan kwamishinoni da aka nannaɗa na department department. To kaga tunda Allah ya mana arziki da gwamna haziki wanda isan ya kamata, to ya kamata a ce su ma su ɗauki halayyarsa. Duk wani abu da zai taimaki talaka a ce su suka sa gaba, ba wai wani abun za a ɗauka wanda bai shafi harkar talaka ba, wanda ya shafi harkar al'ummar gari. Mutane suna zanne suna kwana da yunwa, ka zanna ka zuba ido ka ce kai kuma wannan ɓangaren shi zaka taimaka.
Kun ga hakan ta faru ne ko kuma ana aiwatarwa kake wani magana?
Eh to, ko da ba a aiwatar, Malam Aminu, a biri yayi kama da mutum. Kana matsayinka a misali kana shugaban karamar hukuma, kana tare da mu'amala da jama'ar local government ɗin nan, na kowa naka ne. Bai kamata a ce ka nuna wariya ba, ka dinga kana son wasu baka son wasu. Kuma in ka ɗebi waɗanda ba sa son ka kai kake son su, to za su nuna maka hanyar da ba za ka ɗore lafiya ba.
Ku ya aka yi ku gano haka?
Muna daga cikin mutanen da ya kamata a ce abubuwa na local government, ko da ba a kai mu gaba gaba ba, a samu daga baya baya ma mun san za mu san an san da mu. Waɗanda suke kuma ba su taimaki local government din ba, su aka zo aka ɗiba a gaban, aka sa su a gaba, kaga dole mu ji zafi.
Wai magana karamar hukumar kake ne?
Ito ba magana iya karamar hukuma ta, ina magana ga dukkan ƙananan hukumomi ne ma. Wannan ba yau karamar hukuma ta kawai ba, ba karamar hukuma ɗaya ni nake rulin ba, duka karamar hukumar da take.
Amma kuma akan ji ana yaba musu ai bisa sanya talaka ko bukatun talaka a gaba fiye da komai da ake yi.
Eh to, yawancin talakawan da ake taimakawa waɗanda aka fi so ne, ba waɗanda kowa ake taimaka.
Shugaba yana da wani wane ne wani ba wane ba?
Da yawa mako yawancin shugaba, ka fuskanci shugabannin yadda suke mana. Wani in ba dan kanwarka ba, sai dan kaninka ko dan kanin matarka shine wanda zai fi jin daɗin mulkin ka. Amma mu da muke can kai gefe muke taimaka, muke wahaltawa jam'iyya, aka mai da mu aikin banza. Kaga to irin wannan bai dace ba. Ni ban ce maka iya karamar hukuma ta ba, duk karamar hukumar da take Jigawa State, to sai mu go Allah godiya, Allah ya azurta mu da gwamna wanda yake ya san ya kamata, ya san me yake yi.
Su din ne ya ba ku gamsu kenan nasu
Su ne gaskiya abubuwan da suke sun ɗauko abin nan mai muhimmanci wanda kowa zai gamsu da shi, daga baya kuma suke nema su watsar. Ka san makaho bai san kana ganin sa ba sai ka dungure shi. Duk wani abu da zaka yi da ya dace, to ba kowa ne makaho ba, kowa ya san abin da yake, daga chairman, kansila, kai ba ma iya wa'annan batun daga kan shugaban kasa, talakan da yake kauye gida ɗaya ya san meye albashinka, ya san in ka aikata abin da ya fi ƙarfin albashinka, ya sani kuɗin local government kaɗi ba. Kuma ta dalilin haka nake cewa duk wani shugaban karamar hukuma da ya san karamar hukumarsa da gyara, dan Allah ya ƙoƙari ya gyara karamar hukumarsa.
Alhaji Ibrahim IBB Suya Gorima kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sai da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.